Wani hari da wuƙa wata makarantar sakandare a Faransa ya hallaka ɗalibi ɗaya, wasu uku kuma suka samu raunuka. Gwamnatin Jamus ta rage hasashen ci gaban tattalin arzikinta da cewa ba zai sami bunƙasa ba a bana. China ta tura 'yan sama jannati uku zuwa tasharta ta sararin samaniya. Ɗalibi ɗaya ya rasu, wasu uku kuma suka samu raunuka a wani hari da wuƙa a wata makarantar sakandare da ke yammacin Faransa a yau Alhamis, a cewar 'yan sanda. Wanda ake zargi ɗalibi ne ɗan shekara 15 da haihuwa. An rahoto cewa ya shiga wasu ajujuwa biyu a makarantar inda ya kai hari. Malamai sun yi ƙoƙarin fin ƙarfinsa kafin 'yan sanda su isa wurin. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jinjina wa ƙoƙarin malaman, yana mai cewa hakan ya taimaka wajen kare ci gaban ta'asar. Ya kuma miƙa saƙon jajensa ga iyalai da dukkan ɗalibai da kuma ma'aikatar ilimi, yana mai cewa Faransa na cikin alhini. Gwamnatin Jamus ta rage hasashen ci gaban tattalin arzikinta da cewa ba zai samu bunƙasa ba a bana. Tana mai nuni da tasirin manufofin cinikayya na shugaban Amurka Donald Trump. Ministan tattalin arzikin Jamus mai barin gado Robert Habeck ya ce yiwuwar samun ci gaban ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai kalilan ne bayan da ta shafe shekaru biyu a jere, shekarar 2023 da 2024, tana fuskantar koma bayan tattalin arziki. Jamus dai ta ce ƙasa ɗaya tilo a cikin ƙasashe bakwai masu ƙarfin ci gaban tattalin arziki na duniya G7 da tattalin arzikinta ya kasa ci gaba tsawon shekaru biyu. Tana kuma kan hanyar shiga shekara ta uku a 2025 ba tare da ci gaban tattalin arziki ba. Tattalin arzikin na Jamus ya ragu da ɗigo wato da 0.3% a 2023 da kuma 0.2% a 2024. China ta tura 'yan sama jannati uku zuwa tasharta ta Tiangong ta dindindin domin maye gurbin 'yan sama jannatin da ke can tun watan Oktoban bara. Kumban da ke ɗauke da 'yan sama jannatin Shenzhou 20 ya tashi da misalin ƙarfe 5 da minti 17 agogon China daga tsibirin Gobi a arewa maso gabashin China, a cewar kafofin yaɗa labaran ƙasar. Ana sa ran waɗanda ke can za su dawo a ranar 29 ga wannan watan na Afrilu. Ana musayar tawagar bayan duk watanni 6. China dai na ƙoƙarin zama jagaba a sararin samaniya, inda take fatan tura wata tawaga zuwa duniyar wata nan da shekara ta 2030, tare da kafa sansani da gudanar da bincike a duniyar Mars. Domin cimma abin da shugaba Xi Jinping ya bayyana da burin al'ummar China, Beijing ta zuba biliyoyin daloli a shirinta na sararin samaniya a 'yan shekarun baya-bayan nan. To ana shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO da asusun kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF sun ce an samu ƙaruwar cututtukan ƙyanda da sankarau da kuma shawara. Rage tallafin kuɗi da yaɗa labaran ƙanzon kurege da kuma halin tagayyar al'umma a sassan duniya sun ƙara ta'azzara lamarin. Sanarwar haɗin gwiwa da hukumar suka bayar ta ce an ceto rayuwar mutane kimanin miliyan 150 sakamakon alluran rigakafi a cikin shekaru 50 da suka gabata. Babbar jam'iyyar adawa ta Tanzania ta ce hukumomin ƙasar sun tsare wasu mambobinta biyu a yau Alhamis, a yayin da suke kan hanya don halartar taron gangami na nuna goyon baya ga jagoran adawa Tundu Lissu da zai gurfana yau a gaban kotu kan zargin cin amanar ƙasa. Mai magana da yawun jam'iyyar adawar ta Chadema, Brenda Rupias, ta ce mataimakin shugaban jam'iyyar John Heche da babban sakatare John Miyanka na daga cikin waɗanda 'yan sanda suka tsare a Dar es Salaam, babban birnin ƙasar. Jam'iyyar adawar ta zargi shugabar ƙasar ta Tanzania, Samia Suluhu, da salon mulkin danniya kamar wanda ya gabace ta. Tana amfani da dokokin hukumar zaɓe wajen ci gaba da kasancewa kan karagar mulki gabanin zaɓen da za a yi a ƙasar na majalisun dokoki a watan Oktoba. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
To a gaida Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To harkokin ne za ku ji yadda yajin aikin ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta Najeriya ya haddasa cikas a harkokin sufurin jiragen saman ƙasar. Shi kuwa tsohon shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Joseph Kabila na fuskantar matsin lamba daga shugaba mai ci Felix Tshisekedi tun bayan komawarsa gida daga Afirka ta Kudu. Muna tafa da shirin dandalin matasa da na mata da ƙananan yara da zamantakewar iyali, wato Abu Namu. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya. A tarayyar Najeriya, sannan a hankali jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar na ci gaba da mamaye fagen siyasar ƙasar ta hanyar karɓar 'yan jam'iyyun adawa da masana ke fargabar ƙasar ta tasan zama mai bin tafarkin jam'iyya ɗaya tilo. To ko me hakan ka iya da sa makomar dimokuraɗiyyar Najeriya da wannan zango wanda aka shafe shekaru 26 ana siyasa ba tare da katsalandan daga juyin mulkin sojoji ba? Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya aiko mana da rahoto a kai.
Kama daga PDP ya zuwa Labour Party da ma'aikatan NNPP ta masu kayan daɗi dai. Sannan hankali masu adawar tarayyar Najeriya suna asarar jigajigan 'ya'yansu da ke ta karkata zuwa jam'iyyar APC mai mulki. A wani abin da ke tada hankali na masu siyasa ta ƙasar da kila ma'aikin sako zuwa kibla ta siyasar tarayyar Najeriya a nan gaba. Akalla 'ya'yan majalisar dattawa 10 ne da suke sauyin shekara zuwa APC. Ko bayan gwamnan Delta da kila masu gwamnoni guda biyu da ke yankin Niger Delta da ke shirin zuwa a nan gaba. Tun dai sauyin shekara ya fara jawo wani damuwa tsakanin jam'iyyun da ke tunanin haɗaka, amma kuma ke kallon kwashe 'yan zuwa APC ta masu tsintsiyar. Comrade Aminu Abdulsalam da na zama mataimaki na gwamnan jihar Kano. Jihar kuma da ta yi asara ɗaya a cikin dattawanta a majalisar dattawa ta ƙasar.
In baka manta ba, lokacin Obasanjo da irin wannan ba abin da bamu gani ba. Muhimmin abu shine mai al'ummar Najeriya take ciki, mai take son ta yi. Wannan ƙasar, duk yanda wani yake son ya mai da ita jam'iyyar ko kuma ƙasa mai jam'iyya ɗaya, ba za ta zama ƙasa mai jam'iyya ɗaya ba. Akwai mutane masu ilimi, akwai gogaggun 'yan siyasa, akwai bijiman 'yan siyasa a ƙasar wanda sun santa, sun iya ta. Al'ummar ƙasar kuma tana da irin wayewar da ta fi ƙarfin wato a zo a juya a murza ta ta koma ta jam'iyya ɗaya.
Amma kawo kun damu ya koma APC?
To ai in ka ce baka damu ba, to kamar baka faɗi gaskiya ba. Amma damuwa wace iri? Duka kowa, ba ma shi ba, dukkanin ɗan siyasa, iya abin da ka yi shi za ka gani a ƙoƙonka.
Ana dai kallon sauyin shekara da idanun barazana cikin batu na haɗaka da masu adawa ke kallo na iya sauya dama cikin fagen siyasar. Ita kanta PDP da ke fatan jagorantar haɗa kan da na fuskantar barazanar rasa 'ya'yanta. Akalla gwamnoni guda uku na kudancin tarayyar Najeriya daga jam'iyyar PDP ne dai ake ji suna shirin sauyin shekara zuwa APC. To sai dai kuma duk da hakan 'yan lamar PDP sun ce suna shirya su ɗora ko ana ha maza ha mata. A faɗar Ibrahim Abdullahi da ke zaman kakakin jam'iyyar na ƙasa.
Abin da suke so kenan, su tabbatar da sun gurgunta kowace irin jam'iyya da ƙungiyoyi na adawa, su tabbatar da ƙasar ta koma ƙarƙashin mallakansu, irin tsari da kake ji a tarihi, amma ba a demokradiyya ba. Ba wannan mutumin ba mutum ba ne wanda ya fuskanci mai demokradiyya take ciki, meye ma demokradiyya. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da ake fuskanta abubuwa ne da muka san hakan za a yi idan ya riƙe mulki a ƙasar nan. Zaɓi ya rage ma 'yan Najeriya, ko yanzu in sun gaji su sake zagayowa tare da mu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a sake fito da wani mafita ma wannan ƙasa, don ba za a ci gaba a yadda ake tafiya ba.
Kama daga tsoro zuwa ga nema na buƙatar kai ne dai kan kai mafi yawa na masu siyasa sauyin shekara cikin ƙasar a lokaci mai nisa. Sauyin shekar kuma da a faɗar Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke zama ƙwararre ga siyasar tarayyar Najeriya ke iya yin illa ga ƙoƙarin samun zaɓe da kila ma neman sauyi a siyasar tarayyar Najeriya a nan gaba.
Ƙasashe sukan koma jam'iyya ɗaya ta irin wannan mataki da ake gani yanzu a Najeriya, ma'ana shine ko dai da ƙarfi ko da batun cin hanci da rashawa ko da wani abu, a janye 'yan wasu jam'iyya su komo. To irin hatsarin wannan gaskiya shine ba zai ba wa 'yan ƙasa zaɓi ba.
Sauyin shekara na zaman salo na PDP a shekarun mulkinta kafin ta cika kwari ta kai ga fashewa sakamakon rigimin cikin gida tsakanin 'ya'yanta. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, al'ummar jihohin Katsina da Zamfara da ke fama da hare-haren 'yan bindiga na martani kan umarnin shugaban ƙasa Bola Tinubu ga jami'an tsaron ƙasar kan su gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addaba al'umma. Sai dai wasu na zargin mahukuntan da faɗin maganar da ba sa cikawa. La'akari da yadda aka daɗe ana ji kuma abin ana jin irin waɗannan umarni, amma har yanzu babu wani ci gaba da aka gani. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugaban ƙasar dai ya bada wannan umarni ne sakamakon ganawa da hafsoshin tsaron ƙasar bayan dawowarsa daga doguwar tafiya ƙasashen waje, wanda a lokacin tafiyar tasa ne aka dinga halaka mutane musamman a jihohin arewacin ƙasar da ma jihohin tsakiyar ƙasar. Ashir Zirmi mazaunin yankin da ke fama da matsalar tsaro ne a jihar Zamfara, ya ce aiki kawai suke buƙatar gani saboda lamuran tsaro na buƙatar sirri.
Wannan umarni an daɗe ana ba da shi zuwa ga jami'an tsaro, wanda wani lokacin ma irin faɗi da hakan ma yake ƙara sa ana ƙara kai hare-hare a yankuna daban-daban. So mu dai abin da muke kira shine, don Allah duk abin da ake yi a ji tsoron Allah, a yi abin da ya dace. Wani lokacin ba sai an faɗa a midiya ba, idan an yi taron sirri a ba da umarni a cikin sirri a yi aikin nan domin ganin an kai ƙarshen wannan ta'addanci, wanda kusan duk lokacin ma da gwamnati ko kuma su jami'an tsaro suka fito suka faɗi wani abu, to su kuma waɗannan mutane za su yi ƙoƙari su kai hari don su tabbatar ma mutane cewa ko duniya cewa har yanzu suna nan, musamman a wuraren da suke ɗin ba can guraren ake zuwa ba. Wani lokuta sai kaga an ɗauki wani direction while ga inda suke sai kaga ba can ake zuwa ba.
Su ma sauran al'umma a jihohin Katsina da Zamfara na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan umarnin shugaban Najeriya ga jami'an tsaro don su kawo ƙarshen matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta.
Fatanmu muna son a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro don ta kawo koma baya sosai a al'amuran daban-daban. Kuma wannan umarnin da shugaban ƙasa ya bada, ba shi bane shugaba na farko da ya bada wannan umarnin ba, amma muna fatar wannan ya zama shi ne zai kawo sauyi, da kuma ƙara kira ga al'umma su ma su saka ido, domin sai da haɗin kan al'ummar gari da shi zai sa jami'an tsaro su ma su samu nasara wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron.
Mu dai waɗannan maganganu mun shajin suna yawo, amma ina mai tabbatar maka idan gwamnati da gaske take yi wannan faɗan, ma'aikata ta ɗauke su ta kai su daji, a je a ƙarake da aikin nan kafin su baro dajin nan.
A cewar mai sharhi kan al'amuran yau da kullun Shehu Ladan Ame, yanzu al'umma za su zarawa dukkanin ɓangarorin ido don ganin an aiwatar da umarnin shugaban ƙasar.
To tun da mai girma shugaban ƙasa har ya farfaɗo ya yi wannan kukan kura, ya ce lallai sai an tabbatar da tsaro a Najeriya. 'Yan Najeriya sun zira ido su gani wane mataki su waɗannan manyan hafsoshin tsaro za su ɗauka dangane da umarnin da shugaban ƙasa ya bada. In kuma suka gaza, to gaba kura baya sayaki, shi kuma shugaban ƙasa sai al'amura su koma hannun shi, mu ga waɗanne irin matakai zai ɗauka a kan su jami'an tsaron don ganin cewa 'yan Najeriya sun zira ido su ga cewa tabbas an cimma wato buƙatar da shi shugaban ƙasa yake so a cimmawa ta tabbatar da tsaro.
A kullum dai mahukunta a Najeriya matakin jihohi da ma tarayya na yakuwar cewar suna ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro da taiwa ƙasar da baibayi, abin da ya sa da dama ke ba ɓangaren tsaro kaso mai tsoka a kasafin kuɗaɗen da suke duk shekara. Amma dai har yanzu al'ummar ƙasar na jiran ganin yadda za a kawo ƙarshen matsalar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma batun sufuri, inda yajin aikin ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta ƙasar ya haddasa cikas a cikin harkokin sufurin jiragen sama, bayan tilasta kamfanin sufurin jiragen sama na Air Peace dakatar da zirga-zirgarsa. Labarin da ke zama wani gagarumin ƙalubale ga sashen tattalin arzikin Najeriya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Yajin aikin da ma'aikatan wannan hukuma mai kula da hali na yanayin da ake ciki a sama ko a ƙasa, ruwa da ma tudu, babban al'amari ne a cikin Najeriya, musamman sanin mahimmancin hukumar ga zirga-zirgar jiragen sama da akan dogara a kansu domin sanin inda aka dosa kafin matuƙi ya san lokacin da zai tashi da ma zai sauka da zirga-zirgar da zai yi a sararin samaniyar. Abin da ya sanya fuskantar cikas ga jiragen da ke sauka a Najeriya kama a cikin ƙasar da ma wasu daga ƙasashen ƙetare. Kaftin Bala Jibril ƙwararre ne a harkar sufurin jiragen sama a Najeriya, ya bayyana abin da ke faruwa da ya sanya tasiri ga wannan yajin aiki.
Ita tafiya a jirgi daman daga farin farko ma za ka tashi daga Ikko zuwa Maiduguri, sai an baka binciken abin da yake filin jirgin sama Ikko da za ka tashi, sai an baka bayanin abin da yake Maiduguri da za ka sauka, sai an baka bayanin abin da yake daga Lagos a sama har zuwa Maiduguri, duk a gaya maka. To in baka da wannan, kaga ba za ka fara tashi ba ma. Kuma dole ne a samu gudun iska da ƙarfin zafin rana.
Yanayin yadda gajimare suke. To duk wannan sai an baka lissafin su kafin ma ka san gudu nawa za ka yi a ƙasa kafin jirgin ya furga sama.
Ma'aikatan wannan hukuma dai sun daka yaji ne suka sha sakamakon ƙorafe-ƙorafen da suka ce suna da shi akan batun alawus alawus nasu da ma ƙarin albashi da ya sanya bisa dole suka ɗauki wannan mataki. Tun kafin wannan lokaci dai sai da suka gudanar da zanga-zanga domin gargaɗi ga gwamnatin a watannin da suka gabata. Comrade Ocheme Abba shine sakatare janar na ƙungiyar ma'aikatan da ke harkar sufurin jiragen sama ta Najeriya.
Since 2019.
Ya ce tun shekara ta 2019 akwai kuɗaɗen ƙarin albashi da aka yi, amma ma'aikatan hukumar NIMET ba su amfana ba, domin kuwa gwamnatin bata amince da tsarin albashin da ake amfani da shi ba. Lokaci ya yi da dole ne mu ɗauki mataki domin kawo ƙarshen wannan al'amari, don ba za a ci gaba da tsayawa haka ba.
This situation cannot continue like that.
Sashen sufurin jiragen sama da muhimmi ne a fannin tattalin arzikin kowace ƙasa, domin ita ce hanya mafi sauƙi da tafi ɗaukar mutanen da ke shiga ƙasar da ma zirga-zirga daga wannan sashi zuwa wannan sashi, abin da ke taimaka bunƙasa tattalin arziki. Malam Abubakar Ali masanin tattalin arziki ne da ke Abuja, ya bayyana man irin ɗimbin asarar da yajin aiki a wannan fannin ke iya haifarwa.
Zai tasiri wajen tafka asara da yawa ɓangaren zirga-zirga, musamman na jirgin sama. Bayan ma jiragen saman da suke zirga-zirga cikin ƙasa, akwai jiragen sama wanda yake suke zuwa daga ƙasashen waje ko kuma suna tafiya ƙasashen waje, miliyoyin naira ko da daloli ma, in ba an yi gaggawa an tsaida wannan yajin aikin nan da wannan hukumar take ba.
Ministan kula da harkokin sufurin jiragen sama na Najeriya dai zai gudanar da taro da wakilan ƙungiyoyin ma'aikata da maraicen Alhamis ɗin nan domin ƙoƙarin sasantawa. Ƙwararru na bayyana cewa akwai buƙatar gwamnatin Najeriya ta riƙa ɗaukan matakai kar ta bari a kai ga yajin aiki a matsayin mataki na ƙarshe da ƙungiyoyin ma'aikata suke ganin ita ce sandar da ta rage musu za su iya yin duka su yi tsawa da ita domin a saurare su. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To kada dai ku shafa, kuna tare da zango na uku kuma na ƙarshe na sashen Hausa na DW da za ku iya bibiyar mu kai tsaye yanzu haka shafa mu na intanet dw.com/hausa, har ma da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram da tashoshin FM abokan hulɗar mu a nahiyar Afirka a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal.
DW ra'ayin malamai.
Kashe-kashen ba gaira da dalili na karuwa a wasu yankuna na arewacin Najeriya sakamakon taɓarɓarewar tsaro, lamarin da ya sa wasu masu ruwa da tsaki yin kira ga al'umma da su ɗauki matakan kare kansu da kansu.
Wanda aka ce a ɗauki makami din na a kare kai, su makaman nasu bai kai na waɗannan mutane ƙarfin da za su iya kare kansu da shi ba. To aka ga ya zama wani abu can kuma daban.
Wai shin kare kai daga ayyukan ta'addanci ba zai iya share fagen rikicin kabilanci da addini a Najeriya ba? Duba da cewa babu doka da ta ba wa talaka damar yin haka? Abin da shirin ra'ayin malamai na wannan mako zai duba kenan a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
To sai a kasance da mu don jin ƙarin bayani. Matakin shugaban Amurka Donald Trump na rufe cibiyar bunƙasa ci gaban ƙasashen Afirka Millennium Challenge Corporation wato MCC ya janyo martani daga jamhuriyar Nijar sakamakon yadda ya janyo barazana ga fannonin harkokin noma da gine-ginen hanyoyin sufuri da al'ummar ƙasar ke cin gajiya. Jihar Tawa na daga cikin yankunan ƙasar da ke cin moriyar shirin, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu Isu Mamman ya aiko mana.
A makon nan ne gwamnatin Amurka ta ɗau matakin da ke zaman na bazata na rufe wannan cibiyar da ke kula da raya ƙasashen Afirka wato MCC, Millennium Challenge Corporation. Ƙasar ta Nijar na cin moriyar shirin, inda a yankuna da dama na ƙasar cibiyar ta kawo tallafin bunƙasa sashen noma da ma gine-ginen hanyoyin sufuri da sauransu. To koya mazauna yankunan da cibiyar ke aiki suka ji da wannan matakin? Habibu Atiku na Konni, ɗaya daga cikin yankunan ƙasar da ke cin moriyar, na cewa.
Rihe wannan kamfani na MCC gaskiya ba mu ji daɗi ba, saboda tana aiki ne wajen bunƙasa noman rani.
Rani kusan dai shekaru 5, gaskiya ta kawo ci gaba sosai. An ƙara sabunta gandari kuma an kawo mishi wasu abubuwa dai na zamani. Gaskiya ba abu ne mai daɗi ba, amma koma baya ne gaskiya fi sabilillahi. Amma ba mu san abin da suka niyya ba, shin sun rihe ne har abada ko na wucin gadi ne? Za a samu wanda suka za su rasa ayyuka, tun da kaga kamfani ne wanda yake gine-gine, musamman sha'anin gandari da sha'anin karahuna na kayayyaki na aikin noman rani. Gaskiya babban cikas ne sosai isu mamai.
Babu shakka wannan matakin dai na zaman wani ƙalubale ga al'ummomin yankunan, inda ɗaruruwan matasa masu lebaranci da direbobi da masu ba da gidajen haya da ma ƙananan kasuwanci ke rasa ayyukansu. In ji Alhaji Abbas Bawa, masani tattalin arziki.
To lalle hakikanin munan Niger mun samu lalle tallafi na MCC, inda ake noman rani da sauransu, da kuma hanyoyi wanda ake samu abun ƙasa suhari, inda manoma idan sun yi noma suke iya kawo abin da suka noma su saida shi a cikin manyan birane da daraja. To yau sai gashi an wayi sahiya Donald Trump ya kai ƙarshen wannan proje. Wannan abun yana kawo illa, mutane za su asarar wannan ayyuka. To kaga wannan abun ba abin da yake kawo ci.